A kansu. Kar ka yadda su ja ka, kar ka yadda ka nutse da yawa ta fuskan suturar da kake sawa, ya zamanto ba ka da aiki sai bautan kaya. Shine ƙoƙarinka na kullum ka dinga sa kayan da zaka burge ka shiga uku. Wannan ya nuna duniya ta fusge ka. Ita kaya laluri ne na sata, buƙata ke kawo haka. Ya zama bukatuwa ce ke sa kai haka, ba wai ya zama da'iman kana cikin wa alfahari da sanya kaya ba. Motar da zaka hau, ka ba a hankali da ita. Kar ya zama na kullun damuwarka shine yayi. Wannan motar da ka hau, inda wancan za ta kai ka, ita ma wannan za ta kai ka. Ka ba a hankali shi ma. Ka ba a hankali da gidan da zaka zauna. Idan burin yayi yawa, shi ma haka al'amarin zai zo. Gashi ya raba ka da Allah. Shi fa buri matsalanta shine gaba ɗaya fa raba ka take da lahira. Na farko yakan saka ka ji cewa ba yanzu zaka mutu ba, kuma ƙarya kake wallahi. Na biyu, yakan sa maka son duniya. Na uku, kakan shiga tashin hankalin da ko mutuwa ka ji an yi ta baka son jin labarin. Ka zo ka gama duk abin da za ka yi, Allah ya ce a kama letan tahowa. Kwanan nan ina ganin, kwanaki ina ganin wani bidiyo na wani mutum, na ce wannan ai ya isa darasi. Motoci ne iya ganin ka wannan a wannan lokaci da motocin da ake haskawa da ya tattara a gidansa. A wannan lokacin motocin ne su ne mafiya alfarma na lokacin nan. Amma ya tara a gidansa, ba zan iya tuna sunan wannan alhajin ba. Eh? Me sunan shi? Me da mene? Menderibe. To, a Maiduguri yake ko? Ka duba iya motocin da ya aje. Dukkansu ga sunan a sadda ya aje wannan motocin, wa'innan motocin su ne motocin alfarma. Kuma su ne shugabannin ƙasa ke hawa. Amma duka ya tara su yanzu ga sunan ba mai hawa. Yanzu wani ma ka ɗauko ka bashi kyauta ma alabe su. Amma a nan wannan motocin a kan ta wani ya kashe rai. Irin wa'innan motocin da aka aje yau ba a iya hawan su, an tafi an bar su. A kan ta wani ya yi duk abin da baka tsammani, a kan ta wani ya rabu da Allah. Amma yau gashi nan an tara su. Wannan yana iya zama darasi wa duk wani Alhaji da ya tara motoci a gidansa, zaka tafi ka bar su. Duk gidajen da ka tara zaka tafi ka bar su. Ko me ka aje, wataƙila sadda aka tara motocin akwai mabukatan da an ƙya taimake su, amma yanzu ga su an basu, duk sun yi ƙura. Wato al'amari da ya shafi duniya, a wasu lokuta da zaka ga kaman wani ya tara duniya ka ɗauka Allah ya zaɓe shi. Duk fa abin da zaka tara na duniya, amfaninsa baya wuce abubuwa uku zuwa huɗu. Kasancewa duniya tana da limit, bai wuce suturar da zaka saka. Suturar da zaka saka a sadda ka saka ta ne kawai, daga ran da ka cire ta ta gama amfani, sai kuma a nemi wata. Duk amfanin dukiya bai wuce abin da zaka ci. Abin da zaka cin kuma iya taunawan da zaka yi in ya wuce makogaranka, amfaninsa ya gare. Daɗin baya wuce na minti 5 taunawan da zaka yi, duk daɗinsa. Komin daɗinsa zai zama da za a baka dama ka je da sati kana cin abinci mafi daɗi a duniyar nan, ba za ka iya jera sati 2 kana ci ba, za ka ji ya dame ka, ya ginshe ka. Bai wuce abin da za ka hau. Duk abin da za ka hau, duk motocinka, ba ka iya hawa mota 10 a rana lokaci guda. A cikin motocin nan da ka tara gaba ɗaya ɗaya za ka hau ka biya bukatan ka da shi. Duk yawan gidajenka a ƙwaya ɗaya za ka zauna. A ƙwaya ɗayan ma a wani ɗaki ƙwaya ɗaya. A ɗakin ma ƙwaya ɗaya akan wani ƴar shimfiɗa ƙwaya ɗaya. Zalika mata'ul hayatid duniya. Wanda ita ce rayuwar duniya. Amma Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab.
Da za ku gane ai Allah makoma mai kyau a wajen Allah take. A kwanan nan na ga a jihar Ogun ne ko Edo ne ko ina ne, wani matsafi da aka kama yana tsafi da masu ciki. Biloniya ne a garin, mutum ne mai daraja, yana da kuɗi. An nuno shi yana watsi da kuɗi don ka fahimci cewa ba kowane kuɗi ba ne in ka gani kake fada imo ne ko kake fata ka same su. Ashe duk wayannan kuɗin da yake holi da su, kaga shi yanzu kuɗin har ya mai yawa, haka yake watsi da su ana biki ana shi yanzu iya zalika mablaghuhum min al-ilm, ƙarshen iliminsa kenan shine kuɗin yazo yana watsi da su haka. Amma hanyar da ya samo kuɗin ba kowa ya gane ba. Amma wannan hanyar da ya samu kuɗin a sadda mutane suke sha'awan kuɗin kafin su gano hanya, ai suna sha'awan kuɗin, amma yanzu hanya wa ke sha'awanta? Masu ciki yake sakawa a cikin har su 70 mata masu ciki har su 70 ya binne a gidansa, da ransu ne koya ne, ga wata nan ma da cikin na ba a daɗe da binne ta ba, ga ciki nan tare da ita. Da zaran to ka gani wannan abubuwa ya isa ya nuna maka cewa akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata mata kamar yadda aka hadisin, cikin yara da suka yi magana suna tsumman goyo, yara da suka yi magana suna tsumman goya. Matar ta ga an wuce da wata, da wani mutum ya wuce akan doki da ado da kaya da sutura mai kyau na azo a gani. Sai mata ta ce Allah ya sa yaro na ya zama kamar wannan mutumin. Yaron kawai fa yana shan nono sai ya saki baki ya ce ba amin ba. Yaron bai taba magana ba sai a ranar. La ilaha illallah. Sai ga wata kuma an wuce ana dukanta, ta yi zina, ta yi zina, ta yi zina, ta ce tir, kar Allah ya sa yaro na ya zama irin wannan matar. Sai ce Allah ya sa in zama irin ta. Ashe shi wancan mutumin da yake kan doki da ado, khabith, khabisun nafs, mutumin banza ne, kuma duk hanyar da ya samu kuɗin haram yasa yaran ce ba abin ba. Ita kuma wannan da ake dukanta, ashe kasafi aka yi mata, mutumin kirki ne. Wato ana so ka gane baɗinin mutane shine abin lura, ba wai abin da kake gani a zahiri ba. Wani da za ka gan shi da kuɗi kana sha'awa, da za a nuna maka abin da ya kafin ya samu wannan kuɗin za ka yi mamaki. Shi yasa akwai mutane da yawa da a nan rayuwarsu ta duniya kowa na kyamar rayuwar da suke yi, halin da yake ciki na talauci kowa kyamansa yake, kowa baya son shi. In ya zo waje zai sallama ba kowa zai amsa ba. Amma kuma da dama zai zo a ƙarshen rayuwa, yana wa na bidiyo ne, a ƙarshen rayuwa kowa na burin irin kyakkyawan ƙarshe da ya yi. Amma kuma rayuwar da ya cikin talauci ba kowa ke so ba, amma kowa na fatan ƙarshensa, ƙarshe ya yi kyau. Akwai mutane da dama da ake son rayuwarsu, irin motar da suke hawa da gidajen da suke hawa da suke shiga da kayan da suke sa, kowa yana fata, oh ina ma da zan samu haka ba. Amma kowa yana gudun irin ƙarshen da suka yi. Don ka lura cewa ba wai farkon bawa ƙarshen. To suna farin ciki da tara dukiya, shi sa Allah ya ce alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce kalla me sawfa ta'lamun, yace summa kalla sawfa ta'lamun. Sai Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Allah ya ce summa latarawunnaha aynal yaqin, kuma summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah ya ce alhaqumut takasur, suna alfahari da tara dukiya. Alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce basu su gama tarawan sai sun ziyarci kabari tukunna. Allah ya ce ran da suka samu kansa cikin kabari, kalla sawfa ta'lamun, wallahi nan ne za su gane. Summa kalla sawfa ta'lamun, da sanda za su sani. Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, wallahi da kun san ilimin yaqini ko, To la tarawunnal jahima, za kun ga jahim ido da ido. Summa la tarawunnaha an li ainil yaqin, kuma wallahi da ku ganta ido da ido. Kuma ranar za a tambaye ku game da aikin da kuka aikata. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya sa ƙarshen mai kyau. Yace hina yatur, wato a wannan lokaci, fa in fa'alta zalika faritan dal maut waqna min ad-dunya. Duk wa'innan kayan shimfiɗan mutum zai duba ya gani inda za a je a aje shi ƙasa ce zalla, inda kuma tufar da za a mai tufa da ita ita ce mai likafani. Duk kayan nan kala 30, kala 50, 100, da wanda ma bai taɓa sawa ba, shikenan fa sun tashi aiki. Wanda za ka je ka lissafa kayan da yake da shi na sakawa, wallahi wani kafin ya zagayo kansu ko an shekara 2 kafin ya dawo ya maimaita su saboda yawan kayan. Daga ran da ya mutu shikenan. Motoci ne wani yana nan ko ɓare sa ba a yi ba saboda bai ma zo kanta ba tukunna. Wallahi daga ran da ya mutu shikenan. Haka gidaje, ko me kake tunani a duniyar nan, wallahi tallahi wata rana sai kaga sun zama labari, sai sun zama haba'an mansura, haba'an mansura. So sai sa mutane su ringa duba lamarin lahiransu da ubangijinsu. Kar ka yarda duniya ta ruɗe ka. Yi ƙoƙari dan abin da ya baka ka gode mishi, ka kuma ci gaba da bin Allah. Haka lokaci yayi. So Allah subhanahu wataala muke roƙo ya data da mu. Yau ne muka gama fasali na ɗaya cikin littafin, to so fasali na biyu insha Allah ta'ala. To ina ji kamar saboda ka hawan Arfa ranar Alhamis ɗin nan, to za mu rufe karatu sai bayan sallah insha Allah ta'ala. Saboda kaga ranar Alhamis za a yi azumi, so akwai bukatan a bar kowa ya je ya sha ruwa idan an samu dama.